نحو المدينة، فالهوى هناك حبي هناك فرضي أتى الحنين، واحتضن مناجاة خذ حنيني، يا ختام الأنبياء إن عمري وسنيني وردة وأنت ما إليك شعري يا يقيني، إن في اللقاء شفائي فيه سري، يا ختام الوحي يا مسك الهداية، يا جمالا قد غدا للخلق آية، رحمة منك تدلت وتجلى، منك نور وعليه القلب صلى، منك نور وعليه القلب صلى. سلام يا رسول الله، سلام يا حبيب الله، سلام يا نبي الله.
وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله، كلما ناديت يا قال يا عبدي أنا الله. إن جبرتم كسر قلبي أنتم أهل الزمام، أو هجرتم يا حبيبي فعلى الدنيا سلام. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله، كلما
Abin mai kayansa.
Kin san shi ya ga rashin fahimta tsakanin 'yan uwa, daga wanda tuntuni ya nuna yana so, ai kaga gwanda kawai a haƙura ɗin dai a dai.
To ai Alhaji, ka san sha'anin yaran nan namu ne yau da kullum, ko ba haka ba? Ka san yaran yanzu kowa ra'ayinsa. Wancan karan ɗin ma dama ni na ce mai ga wanda ya kamata ya aura. To ita kuma wannan shi da kansa yake son ta. To kaga bai kamata kuma a yi mai dole ba, ko ba haka ba? Tunda dai har wancan karo bai samu ba, to yanzu kuma tun daga wanda yake so da kansa, ita ma kuma tana son shi, kaga ai kamata ya haɗa su, ko ba haka ba?
To, yanzu ban san ya za a yi ba, amma dai ni da yadda na ce, da yadda nake gani. Amma ga dai mahaifiyarsu nan gaba ɗaya, ita kuma ta san halin kowacce.
Gaskiya ne.
Shi yasa muka yanke shawara ne ita, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Gaskiya haka ne. Sai nake ganin kamar zaman su zai fi daidaito da ita shalelan, shi yasa na ce kawai a bashi.
Na bi shalele a guje.
Abin da ko da yake to tunda dai magana ake ta uwar gida, to shi ma ga iyayensa nan, barin baki barin ba su yake shan baki.
Karbi.
Za ki karɓa.
A'a.
Tab, gaskiya wurin nan ba zai yi ba.
Tun daga wacce ya siya masa.
Kawai za a bashi. Me yasa da yake cikin talaucin da aka zo aka muku magana, ai ta kuka yi ba za ku bashi ba.
Gaskiya a bashi wacce yake so.
Sai da kuka ga yayi kuɗi, sannan har kuna da bakin cewa wani ga za Mu fa ba dan kuɗin sa muka ce za mu bashi ba.
Dan
Ba dan kuɗin sa muka ce za mu bashi ba. Kawai dai duk abin da Allah ya nufa.
Don kuɗin sa ne, kun gan shi da hula mai kyalle kyalle.
Ya hakura ya karɓe ta.
Haba dai, ai babu wani zancen ɓoye-ɓoye, kowa ya riga da ya sani zancen nan a bayyane yake. Don kuɗin sa ko da kuka ce kuna son shi. Da ta kuka ba kwa son shi, ko ba haka ba ne ba, 'yar uwa?
Wallahi Allah kuwa.
Yanzu ne to a yi haƙuri, yanzu mu tattauna abu mai muhimmanci. To kun ga ɗan Mudi nawa ya ce akwai kuɗi da yawa ne wanda za a gyara gidan nan, sannan kuma akwai kayan abinci da za a siyo a ajiye. Ina Bero? Bero? Bero tawa, Bero ya autata, Bero kake da wannan karan ke ma filas ɗin nan na 'yan makaranta za a siyo miki. Ba lokacin da ake zuba da indomi? Duk za a siyo, za a dinga sa miki insha Allah. Ko ba haka ba, ɗan Mudi na? To don haka yanzu na ji ka ce akwai maganar da zamu ko? Ka je gidan Alhaji ko? Ka ce mun ka je gidan Alhaji, akwai maganar da kai ke shawarar zamu da kai? To faɗi maganar da sai mu tattauna.
Dama na je ne sai kuma ya ce in dawo. Ni ban
Fatima ba ka ce kuna waya ba, kana cin Uganda, kuma ita ne gidan baka ta dinga kiran ka?
Usman.
Kuma da ita aka da wata matsala ba ko? Kuma ita ma tana so. To ai masha Allah, yanzu abin da zai faru, za mu tashi wannan karan ba ni kaɗai da ke. Za mu tashi da ku gaba ɗaya, za mu je gidan Alhaji.
Allah, kina cin abu sai
Gemu to gemu tsakanina da shi. Za mu magana shi ta fahimtar juna a bayyane. Idan yarinyar nan har tana so, to ba shi da wani wannan da zai ƙarfi zai hana ta. Kuma ita ce ba ta so, to ba za mu mata dole ba. Don haka yanzu bari mu tashi mu je gidan Alhaji. Ko ya kuke gani? Kuma ai shi ne yake ɗaga mun kai, ko ba haka ba? Ke ma kina faɗa da kai ki ce na wani ai yana mun ɗauki. Magana. Ni ma da wani yarinya ba daman baba ta Fatima ita nake so. Kai, Allah ya maka albarka, gwanda ma da kana a Fatima. Haka yanzu bari mu tashi mu je mu tafi gidan Alhaji, mu samu a tattauna maganar nan a gama da maganar nan, ko ba haka ba?
Yanzu kai abokiyar zamata, kun ga dai yanzu ɗanmu ya je ya samo dukiya. Ya kamata mu sasanta kanmu a daina wannan rigimar da ake yi.
Lashi money.
Tunda an samu dukiya.
Haka ne.
Ai ni ba a matsayin kishiya nake ɗaukar ki ba, daman ni a matsayin aboki.
Dan Allah ka
Daman a matsayin ɗan uwa nake ɗaukar ki. Ke ki daman kika ɗauki komai da zafi. Amma daman in dai kika ji daman kika yadda makaman naki, ni a shirye nake mu zo mu haɗe. Daman ɗana mu ne, ke mana biyayya kowace. Duk a cikin ba wacce zai ware a cikin kai mudi ga ni ga ta. Duk iyayen ku ne.
Maman biyayya.
Duk mana biyayya za mu biyayya.
Masallaci yana bacci.
Amma fa ina da ƙorafi. Baya gaishe da ni.
Ni ma ina da ƙorafi. Baya gaishe shi.
Kai kuma garin yaya za a ce baka gaishe da matar babanka? Idan ba gaishe da ba, kamar fa kai wa babanka ba.
Ai na gaishe ta ne ba ta amsa, shi yasa na daina gaishe ta.
Amma kuma ai kai ne ƙarami, dole ka haƙura. Ko kuwa?
Yanzu dai duk ba nan ba, ga ta dai mahaifiyarka ce, iyayenka ne, kawai a ci gaba da biyayya. Allah ya mana albarka gaba ɗaya, Allah ya maka albarka kuma Allah ya sa wa abin da ake da shi albarka. Da haka mu tashi mu je yanzu mu tafi gidan Alhaji.
A su za su Su za su shigo.
Usman Nuna.
Abin da Allah ya yi, ko ba haka ba? Kun san da Bahaushe yana cewa dare ɗaya Allah kan yi mutum.
Wannan
Duk da dai mu ba za mu kira wannan da dare na ɗan Indiya suka samu suka ƙulla business. Kun ga gaba ɗaya ba a fi wata 6 ba. To amma ga shi sun ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya canja mai rayuwar shi, ya samu kuɗaɗe masu nauyi, kuma ga shi ya dawo. Sai dai ba abin da za mu ce sai godiya Ubangiji.
Shaida Umaira.
Wai ke kika da ɗanki zuwa ya samu kuɗin ta halak? Biki san me ya je ba? Tab. To, mu dai sai dai mu ce Allah ya kyauta. Duk ran da asiri ya tonu, idon ki zai yi duhu.
Wallahi haka ne ma.
Haba malama. Haba malama, ya za a yi ki ce haka? Ai kyakkyawan magana ma sadaka ce. Yaron nan wata nawa ya je a can za ki ce haka? Sai da ya samu kuɗin sannan za ki zo kina wani maganar banza. Haba, haƙuri ba wai yana nufin ai tsoron ki a gare shi ba.
To,
Kullum kullum mutum ya zamto baya fita alkhairi a bakinsa.
gaskiya ne, gaskiya ne, haba Kande, bai kamata ki faɗa haka ba. A sanata, bai kamata ki faɗa haka ba.
Jummai, ki saurara. Wai, malam, tambaye ka.
Jummai.
Wai yarinyar na ta kai matsayin da za ta faɗan magana a cikin gidan nan?
Ustaz, ina jakata?
To ai Asabe, abin da kika faɗa ai bai dace ba a gaban yaron nan, a gaban ƙannensa.
Har malam tambaye ka Aisha.
Ce kuɗinsa ba na halal ba ne ba. Kin san ya yi gwagwarmaya, ya ce ya ce kuma ba wani abu wanda ya bayyana wanda za ki ce ba halal ba ne ba.
Don Allah ku kujera.
Lallai na fahimta kai ma kana goyon bayan kuɗin da Ibro ya samu.
To ki ya haƙuri, kuɗi da insha Allah halal ne. Kuma kuɗin nan gaba ɗaya da ke da mu gaba ɗaya kowa zai amfana. Eh? A ke me haka kuma? Me na kuka? Me na kuka? La ilaha illallah, ya haƙuri, ya haƙuri. Haba uwar gida. Uwar gida san gida sha murna. Haba uwar gida, ko sai na Nana miki waƙa ne? Ya haƙuri, ya haƙuri, ki ji me na kuka? Wannan magana ai bata kai ai mata kuka ba.
Wallahi malam yaya duk a cikin makirci ne na mata, idan ba ka me abun kuka a nan aka gaya maka na ɓacin rai.
Ke kuma ana yaban ki sallah ki kasa alola? Eh? Ana yaban ki sallah kullum, ina amarya ta sarkin haƙuri, amarya ta sarkin haƙuri, yau kuma ke ma zama da mu ɗaukin kanwa ko kin gani? To ai abu kin gani shi yasa kullum nake gaya miki, yanzu ga kin fara koya mata.
Malam yaya iya cin ƙan makauniya ba.
Ya isa, ya isa, ya isa, ki bin shiru. Kin gani ko laifin ki ne ke koya mata, da ba ruwan ta, ba sawa ba fitarwa, amma yanzu ta ma ta fara masifa. To yanzu dai dan Allah duk ku yi haƙuri.